Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu yi bayani akan yadda ake amfani da "if I were you" and "if he were you" and then last one, "if he were you". To, number one, idan ka ji an ce "if I were you", yana nufin idan da a ce ni ne kai, ko da a ce ni ne kai. Idan da a ce ni ne kai. Example: if I were you, I can help with this thing. Idan da a ce ni ne kai, zan iya taimakawa akan wannan. Sai second, if she were you. If she were you means idan da a ce ita ce kai, idan da a ce ita ce kai. Example: if she were you, I know he can do. If she were you, I know he can do. Idan da a ce ita ce kai, na san za ta iya yi. Sai na uku, if he were you. If he were you, idan da a ce shi ne kai. Idan da a ce shi ne kai. Example: if he were you, he can do for me. If he were you, he can do for me. Idan da a ce shi ne kai, idan da a ce shi ne kai, zai iya yi mun. Idan da a ce shi ne kai, zai iya yi min. Please make sure to subscribe for more videos. Idan ka tabbatar ka ji daɗin sa, like, comment and share my post to the next other social media. Thank you a lot. Happy learning with me.